Shugaban ƙasa Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya yi kira da a samar da sabon tsari na sabon shugabancin hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC. Tsohon gwamnan jihar Rivers kuma tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi ya bayyana cewa zai yi takara a zaɓen shekarar 2027 a jam'iyyar ADC. To amma takwaransa na jihar Kaduna, tsohon gwamna Malam Nasir El Rufa'i, ya ce ba shi da alaƙa da neman shugabancin ƙasa ko ma sanata a zaɓen shekarar 2027.
Abin da ke gabanmu yanzu shine mu gina jam'iyya. Me ya gina jam'iyya? Neman mutane, samun mutane su yi rajista a jam'iyya.
Muna tafa da wasu al'amuran siyasar jihar Kano.
Gwamnatin Bola Tinubu da ta Buhari da ta wuce ba ruwansu da talaka, abin ma da taɓarɓarewa yake yi. Ana ƙara rance amma ba a kallon talaka, sai dai a ce za a yi titi ko za a yi gadar sama ko shi kenan magana dai. Haka an ka zo Kano.
Ba wai Gawunan gwamnan ce tafi karfinsa ko wani ba, a'a, yanayin yadda zamani yake ja da kuma abin da yake hannun Barau da kulle-kullen da Barau ya sani na wannan lokacin, yanzu an wuce ajin Gawuna a irin wannan. Ba kuma raina masa muka yi ba, a'a, a Kano Central a ɗauke shi mataimaki.
Ka ɗauki hankalinka da mutum wai sai ka tozarta Ganduje, kuma wai sai ka ga ƙarshen Ganduje. Wallahi baka isa ba, mai girma Abba Kabir. Wallahi kana da aiki jaja wuri a gaban ka. Ganduje ya riga ka kwana, ya riga ka tashi, ya riga ka sanin tuggu na gwamnati.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun Wadda ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baki. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ita tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a kunshin wancan kundi. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya yi kira da a samar da sabon tsarin zaɓen shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, inda ya ba da shawarar kafa wani tsarin tantancewa da zaɓe mai zaman kansa don ƙara hukumar sahihanci kafin zaɓen shekarar 2027. Jonathan ya bayyana wannan ra'ayi ne a ranar Laraba da ta gabata a babban birnin tarayya Abuja a yayin gabatar da shirin ƙasa na gyaran harkokin zaɓe a tarayyar ƙasa Najeriya, wanda makarantar nazarin zamantakewa da siyasa a babban birnin tarayya Abuja ta shirya, yayin da kiran nasa ne ya zo a lokacin da siyasa ta ɗauki hankali a tarayyar ƙasa Najeriya, yayin da wa'adin shugaban hukumar zaɓe na ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu ke karewa a watan Oktoban wannan shekara. Yakubu, wanda ya jagoranci zaɓukan shekarar 2019 da kuma shekarar 2023, ya riga ya yi wa'adin aikinsa na biyu, kuma zaɓen wanda zai gaje shi na janyo ƙarin hasashe ga al'ummar ƙasa Najeriya. Masana na ganin cewa wanda zai zama sabon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC zai taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da sahihancin zaɓe a zaɓen shekarar 2027. To amma Jonathan, wanda a baya an yi hasashen cewa zai iya komawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027, ya ce iya ganin ƙasa Najeriya za ta iya inganta tsarin zaɓe ta hanyar kafa wani kwamitin tantancewa da zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, wanda zai ƙunshi wakilai da kotuna da ƙungiyoyin fararen hula da kuma jami'o'i da sauran ƙungiyoyi a duk faɗin ƙasa Najeriya. Goodluck ya ce wannan kwamiti zai iya tantancewa kuma ya bayar da jerin sunayen 'yan takarar da suke neman shugabancin hukumar zaɓen ta ƙasa INEC wanda ya cancanta. To amma daga cikinsu shugaban ƙasa sai ya zabi wanda ya ga ya fi dacewa. Gefe guda kuwa, tun bayan samun labarin jam'iyyar PDP ta amince da ɗan takara na shekarar 2027 zai fito ne daga yankin kudancin ƙasar nan, tsohon ɗan takarar shugaban matasan jam'iyyar PDP a jihar Kano, Honorable Abdullahi Ahmad Tadada, ya ce hakan ya yi daidai, amma a tabbatar shugabancin jam'iyyar PDP na ƙasa ya fito daga arewacin ƙasa Najeriya, kamar gwaninsa Sanata Malam Ibrahim Shekarau.
Domin duk wanda ya kalli jam'iyyar PDP a Najeriya ya tabbatar da cewa yanzu an ɗau saiti. Kuma miƙa shugabanci a kudancin Najeriya ai adalci ne, domin 'yan arewa idan muka duba za mu ga tsohon gwamnatin da ta tafi ta Muhammadu Buhari shekara 8 ne daga arewa. Yanzu kudu suka karɓa, suna da shekara 2, saura shekara 2 su bar gwamnati. Kuma kowa ya kalli rashin adalcin da wannan gwamnati take yi wa arewacin Najeriya. Shine dalilin da yasa suke kallon ya za a yi mulki ya da arewa. Amma a bisa adalci shine sai a duba a kudu ina ne ake da mutumin da ya cancanta, ina ne ake da wanda ya Ya dace? Waye zai zo ya ƙarasa tenuwar da za ta kawo mulki ya ƙara dawowa arewa bayan shekara 8?
Amma za a yi zargin kamar PDP za a iya cewa kamar za ta yi shakulatin ɓangaro da arewacin Najeriya, wanda ake gani ko a yanzu wanda yake mulki a Najeriya ai shi ma daga yankin kudu yake.
To ai baka san wani abu ba, wanda PDP za ta kawo kuma ba wanda ike son arewa, ike tausayin arewa, yake kishin arewa irinsa. Yanzu duk wanda ya kalli lokacin da mai girma Goodluck Ebele Jonathan ya shugabancin Najeriya, ya san me yawa arewa, ya san wace dama ya bai arewa, ya san wani ci gaba ka kawo arewa. A sanadiyarsa ne fa kana kallo sai da lokacin gwamnatinsa ya kawo almajiri system of education, aka yi ginin makaranta da ajujuwa da komai, aka ba karatun Alkur'ani girmamawa da mutunta da darajawa. A lokacinsa ne fa aka soke duk wata yajin aiki da ake a jami'o'in Najeriya. To kaga kenan idan har za mu kalli irin ci gaban da Jonathan ya kawo a arewa, to za mu ga irin su ne ya kamata ma a kawo, domin me? Ko ba komai yana tare da mutanen da suka dace, yana tare da mutane masu kishin arewa, yana tare da masu mutane masu kishin kudu. Kuma wannan ne zai tabbatar ma da cewa ita PDP ba ta 'yan Najeriya ce, ba ta wasu kalilan ɗin mutane ba. Wannan abin da ake faɗa shine arewa a yanzu ne idan muka mara Goodluck Jonathan ya dawo, za mu gane cewa abin da muka rasa shekara 10 da 8 ɗin da wancan gwamnati ta yi da biyun da wannan ta yi, to za mu same shi a wannan lokaci.
Amma misali masu gidanku irin su Malam Shekarau misali sun yi wahalar banza da daɗewar da suka yi cikin jam'iyyar kenan.
To alhamdulillah, ka san idan ka kalla ai ba shi kadai ne yake so muka so ya nemi shugaban Najeriya ba, akwai irin su gwamnan Bauchi da makamantansu. Amma adalcin da ake so a yi shine dalilin da yasa suka gamsu a bashi mulkin nan ya zauna a kudu. Wannan ne yasa muka ga tunda jam'iyya ta ce shugabancin jam'iyya zai dawo arewacin Najeriya, to muke roƙon mai girma Sardaunan Kano, Sanata Malam Dr. Ibrahim Shekarau, ya amsa roƙon 'yan Najeriya, ya karɓi shugabancin jam'iyyar nan na ƙasa da za a yi a jihar Ibadan a wannan lokaci idan Allah ya kai mu, domin zai kawo adalci, zai kawo rabuwar duk wani bambance-bambance, kuma kowa za a yi masa adalci a jam'iyyar PDP in Allah ya kai mu.
Honorable Abdullahi Ahmad Tada da kenan, tsohon ɗan takarar shugaban matasan jam'iyyar PDP a jihar Kano. Gefe guda kuwa, tsohon gwamnan jihar Rivers kuma tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi ya bayyana cewa zai tsaya takarar neman tikitin shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar ADC. Amaechi ya yi wannan bayani ne yayin da yake hira da 'yan jarida a Kano ranar Laraba, inda ya ce ba shi da niyyar janyewa ko barin tikiti ga wani wanda zai takara. Ya tabbatar da cewa zai tsaya zaɓen fidda gwani, kuma yana fatan Allah ya bashi nasara domin ya fuskanci gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027. Ya kara da cewa ya fi kowane ɗan takara shiryawa wajen jagorantar ƙasar nan, a don haka zai baiwa al'umma dama su ba shi shawara ta kowane fanni. A gefe guda kuwa, takwaransa Malam Nasu El Rufa'i, tsohon gwamnan jihar Kaduna, ya bayyana cewa ba shi da niyyar tsayawa takara a babban zaɓen shekarar 2027. Ya ce dawowarsa harkokin siyasa kwanan nan ba don neman wata kujera ba ce, sai dai ya bayar da gudunmawa wajen tabbatar da shugabanci na gari a matakai daban-daban a tarayyar ƙasar nan. El Rufa'i ya bayyana haka ne a wani taron siyasa da aka gudanar a Kaduna a ranar Laraba da ta gabata, inda ya ce asalin shirinsa ba na mulki ba ne a zaɓen shekarar 2027 ya huta daga harkokin siyasa, sai dai abubuwan da suka faru a ƙasar nan kwanan nan ne suka tilasta masa dawowa, ba don ƙashin kansa ba, amma domin ya marawa al'ummar ƙasa Najeriya baya. Ya ƙara da cewa ba shi da wani muradi na neman shugabancin ƙasa ko kuma wani sanata ko kuma tsayawa takarar wani mukami a gaba. A cewarsa, burinsa kawai shine ganin an samu shugabanci na gari don kawar da gwamnatin jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu. Sai dai gwamnan ya yi tsokaci mai tsauri kan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, inda ya ce ta gaza wajen tafiyar da al'amuran ƙasar nan kan yadda ya dace. To amma wannan magana tasa ta El Rufa'i ta jawo cece-kuce a tarayyar ƙasa Najeriya. Kuma Malam Nasir El Rufa'i ɗaya ne daga cikin waɗanda suka taimaka wajen samun nasarar zaɓen shekarar 2023, amma kuma ya raba gari da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a kwana-kwanan nan a lokacin da Bolan ya hau karagar mulki, inda ya koma jam'iyyar SDP kafin daga baya ya bayyana cewa ya kasance a cikin jam'iyyar ADC. Malam Nasir El Rufa'i dai na ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan adawa da al'ummar ƙasa ke ganin sa na ganin an ceto man talakan ƙasa daga kuncin fatara da talauci da rushewar tattalin arziki. A gefe guda kuwa, an jiyo Malam Nasir El Rufa'i yayin karɓar 'ya'yan jam'iyyar APC da PDP zuwa jam'iyyar haɗaka ta ADC a can jihar Kaduna, har ma yake bayyana cewa.
Kowa ya san abin da take, ba sai na faɗi abubuwan da suke ba. Abin da kullum nake gaya ma 'yan siyasa in na haɗu da su wanda muke son mu jawo su yi wannan tafiya, abin da nake gaya musu shine ka tsaya kai ma kanka adalci, ka tambayi kanka, rayuwanka ta inganta tun da wannan gwamnatin ta shigo? In ta inganta, ka tsaya inda kake, kana samu kenan, kana tare da su. Amma in bata inganta ba, ka zo ka haɗa kai Da mutanen da kila baka kaunan su ma, domin a kori Fir'aunan Kaduna da shekara. So me a gabanmu? Menene a gabanmu? Abin da ke gabanmu yanzu shine mu gina jam'iyya. Ku yi haƙuri, are you listening? Abin da ke gabanmu yanzu shine mu gina jam'iyya. Me ya gina jam'iyya? Neman mutane, samun mutane su yi rajista a jam'iyya, faɗakar da su, nuna musu abubuwan da ake yi. A yau in kai ɗan kasuwa ne, kun ji abin da ɗan kasuwa suka faɗa. In kai ɗan kasuwa ne, kana gani kullum jarinka na raguwa. In ma kana da arziki, mutanen da suke tambayan ka taimako kaɗai, ka san cewa akwai matsala. Kai kanka in kullum kana ɗauka, kana ɗauka, kana ɗauka, kai ma wata sai ka nemi wanda zai ba. Gwamnati ce ma kowa ya duba aljihunsa, ka duba cefanen gidanka, ka duba mutanen da da ba su zuwa su tambaye ka, za ka san cewa akwai matsala a ƙasar.
Excellency Malam Nasir El Rufa'i kenan, jigo cikin jam'iyyar ADC. Idan muka yi dawayya jihar Kano kuwa, ƙungiyar masu magana a kafafen yada labarai ce ta kai wa jagoran ADC na jihar Kano, Excellency Ibrahim Al'amin Little, ziyara. A nan muka jo Dauda Abba Fage na jawabin cewa.
Ya yi ƙoƙari iya ƙoƙari a jam'iyyar PDP, kuma a wannan lokaci mu kanmu muna supporting ɗinsa 100% a lokacin da aka yi wannan takara ta PDP, saboda mun tabbatar da cewa duk wanda yake zaune da Janar Abacha, wanda yake zaune da Mariam Abacha, mun tabbatar da cewar wannan ya san hakkin al'umma, ba wai don ƙaramar hukuma ta Fage bace ba. Kuma da izinin Allah, mai girma Al'amin Little, mu muna supporting ɗinka 100% in Allah ya yarda, da izinin Allah. Tunda mun ga cewar mu ma jam'iyyar tamu ta APC, to mun shiga dai wani rudani kala-kala, kamar yadda ita ma jam'iyyar nan ta Kwando, ita ma ina ganin ba ta da wata madogara. To kaga ina ganin cewar in Allah ya taimake mu, mun da mun ga wannan dan takara Al'amin Little yadda ya riƙe al'umma a baya, muna tabbatar da cewar ba zai fa canja ba, zuciyarsa tana nan akan al'umma. Saboda haka, mai girma Al'amin Little, muna maka godiya, kuma muna tabbatar da cewar Allah ya taimaki shi ma Wazirin Adamawa kamar yadda ya kawo wannan canji. To muna ganin cewar wata irin canjin da aka yi na Buhari watakila zai iya shigowa don al'umma su sha roman dimokuraɗiyya.
Baya ga waɗannan kalamai na matashi Dauda Abba Fage daga ƙungiyar masu magana a kafafen yada labarai, sai wanda aka kai masa ziyarar, jagoran jam'iyyar ADC na jihar Kano, Alhaji Ibrahim Al'amin Little, ya ɗora da jawabin cewa.
Kuka kawo ziyara, ina godiya, Allah ya saka. Ina muku fatan alheri, ina fata yadda muka haɗu a nan lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Kuma duk wanda ya maka tayin tuwo, an ce ya fi tuwon daɗi. Kuma abin da ke addaban mu gaba ɗaya a Najeriya dukan mun sani, magana ce ta gwamnatocin baya da na yanzu, duk sun jefa mu cikin halin kakanikayi. Duk gwamnati in dai ba za ta iya ba da abu guda biyu wa al'ummata ba, to babu gwamnati: tsaro da abinci da walwala. In dai babu wannan, to babu gwamnati. Saboda mun waye gari yanzu akwai local governments ɗin da ba sa ƙarƙashin gwamnatin tarayya, suna ƙarƙashin 'yan ta'adda. Kuma wannan mutanen su kaɗan ne, in aka ga dama cikin sati ɗaya za a iya gama da su. Amma dan wasu dalilai gwamnati ta ƙi, dan kowa ya san idan aka kashe tarzomar, masu ci da jinin mutane ba za su samu kuɗin da za su dinga cefane ba. Kuma muna nan muna addu'a, in Allah da Allah zai kawo mana saukin wannan abun. Kuma bayan addu'a za mu taimaka wa kanmu. Ya ya kamata a yi shine kwanmu da kwarkwatanmu mu zo bayan wannan jam'iyya ta ADC ta adawa, bayan kuma jagoranmu Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, domin kawo mana sauyi da gyara na alkhairi a Najeriya da izinin Allah. Harkar abinci, tattalin arzikin ƙasa ya rushe, mutane ba sa iya cin abinci, sai ka ga mutum ya suma akan titi. A ƙasarmu ta Najeriya, wanda ya kamata a ce abinci dai bai gagari al'umma ba. Kuma duk ƙasashen duniya, ina tabbatar muku, duk wanda kuka ga sun ci gaba, to suna ba da tallafin abinci. Duk waɗannan ƙasashen duniya, ina tabbatar muku. Ƙasashen da muka fi zuwa kusa-kusa shine dai ƙasar Saudiya. Ba wanda ya taɓa tafiya daga Najeriya ko wata ƙasa zai je ya ce ga ya ga ɗan Saudiya yana bara ko ya ga.
Ko ga ɗan Saudiya yana maula yana neman gudunmuwa? Babu, saboda gwamnati na ɗaukan ɗawainiyarsa, za su ba su abinci, za su ba su kuɗin kashewa, kuma da lalitar gwamnati ya kamata a yi wannan. Amma mu gwamnatin Bola Tinubu da ta Buhari da ta wuce ba ruwansu da talaka, balle kuma wannan ma abin ma da taɓarɓarewa yake yi. Kudaden shiga suna karuwa, ana ƙara rance, amma ba a kallon talaka, sai dai a ce za a yi titi ko za a yi gadar sama ko shi kenan magana dai. Haka an ka zo Kano, yadda Allah ya haɗa nan lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.
Jagoran jam'iyyar ADC na jihar Kano kenan, Alhaji Ibrahim Ali Amin Little, yayin ziyarar da ƙungiyar masu magana a kafafen yada labarai suka kai masa har gida. Kan sha'anin yabo kuwa, mun karɓi bakoncin Rabi'a Kalta ɗan Dago da ke yaba wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da wasu masu madafan iko kan cika musu alkawari da aka yi a unguwar ta ɗan Dago.
A madadin al'ummar unguwar mu ta Ɗandago, duba da yanayin akwai makarantar mu ta Ɗandago Primary School da take na unguwar Ɗandago, wanda tana cikin tsakiyar al'umma. To akwai bola gefen makarantar nan, wanda makaranta ya kamata a ce wani abu ne na ci gaba ya makotace shi, sai zamanto bola ce, shara ce wacce al'umma suke kawo ta daga unguwanni. Wannan sharan ma, bolan nan, ba fa wai iya adadin al'ummar unguwar Ɗandago ba, daga Jakara, Gyaranya, Sudawa, nan Kwana Ɗiso, Hausawa, Bitinariya, daga nan duk kawo mana wannan shara ake. Ta addabe mu, tana ba mu matsala, tana haifar mana da cututtuka, wanda ko kai idan ka zo ka ga yadda sharan nan ta gefen makarantar Ɗandago take, zaka koka, zaka tausaya wa al'ummar wannan guri, domin mu illar ta muka sani, cutar ta muka sani. Idan aka yi ruwa, tsutsa, ɓeraye haka za su dinga shiga gidajenmu tarariya sanadiyar wannan shara.
Amma misali, ai aikin gwamnati ne, ba fa dole ba ne sai kun fito kun ce kun yi kuma yabo misali.
Eh to, ai shine muka zo, gwamnati ce, ni dan adawa ne ga wannan gwamnatin, amma kuma idan aka yi ma abin alkhairi sai ka fito ka yaba. Mai girma gwamna, muna yaba maka yanda ka zo ka raba mu da wannan shara ta Ɗandago Firamare, kuma mu yaba wa shi kansa mai girma MD na REMASAB, wanda da ya ji koken mu ya zo har gurin bolan nan, ya zo ya takakkiya, ana ruwa, ruwa yana dukan sa, yana dukan al'ummar da ya zo da su, ya ga wannan sharar, ya ga inda take illatarwa, da kansa sai da ya tausaya mana.
A ce fa nuna muku siyasa kawai yayi da gogewa irin ta siyasa.
Babu batun siyasa wannan, na gaya ma ni dan adawa ne, amma ajiye adawa muka yi, muka duba ci gaban unguwarmu. Kuma zan yabawa wato Muttaka Nasir Dandago, wanda shi da ya zo ya ga an tashi wannan shara din an za kwashe ta, sai ya zamanto ya ka kayan aiki ma zai mana asibiti a wannan gurin, domin a baya gwamnati ta taɓa yunkuri a shekara ta 2014 za a yi mana asibiti a wannan guri, ya zamanto gwamnati an ma tashi shara a wannan lokaci, tun a baya ma an yi rubokin ɗinta. Daga baya ƙarshe sai asibitin aka mai da shi unguwar Mangwarori. To amma yanzu abu ya zo mana na ci gaba, za a yi mana asibiti a gurin. Muna gode wa Allah, muna gode wa gwamna, muna gode wa MD REMASAB, sannan muna gode wa Muttaka Nasir Dandago.
Matsakaicin dattijo kenan, Rabi'a Akalta ɗan Dago. Mu je ga kalaman Malam Aminu Mai Dawa Fage da ya shigo cikin shirin da wani lissafi irin na siyasa, cewa yana fatan Sanata Barau ya zama gwamna, amma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya yi masa takarar mataimakin gwamna a zaɓen shekarar 2027.
Mu jaddada wa al'ummar jihar Kano, idan dai ana so Allah ya ba mu nasara a 2027, to lallai ilalla ko ya kamata shugabannin APC da kuma yaran wa'anda 'yan takarkaru da suke a cikin jihar Kano to su haɗe kafafunsu, kuma a hankalin mai yankan kaba ya koma garina, mu koma ga Allah, sannan mu sa Honorable Distinguished Senator Barau Jibrin Maliya a gaba, dangane da ganin irin yadda yake hoɓɓasa da kuma ganin yadda yake da tagomashi, yake da karɓuwa a zukatan mutane, ba ma wai iya mutanen Kano ta Arewa ba, gabaki ɗaya kafitanan jihar Kano. Barau Jibrin yana tare da mutane, mutane suna tare da shi. Kuma abin da yasa na ce Gawuna ya masa mataimaki, saboda shi ma Gawuna yana da mutane, an ga ƙoƙarin da yi da bugawar da yi a baya. To amma yanzu a lokacin nan yana matsayin mataimakin gwamna, ba a bashi damammakinsa ba, duk da ba shine commissioner of local government ba. To amma yanzu idan ya zama cewa ya mara wa Barau baya, Barau ya zo, an tsaya, mun tsaya takarar nan, mun nema a gurin Allah, mun nemi jama'a, in Allah da ƙarfe 12 za mu ringa yi wa juna musabaha, muna murna mun ci zaɓen mu. Babu yanda za a yi a ce wani hargitsi ya tashi, balle a tafi wajen yan sanda ko a tafi kotu ko a ce za a je tribunal ko wata appeal court. Cikin yardar Allah, 12 na rana, in dai Gawuna ya ji wannan, kuma Barau ya ji wannan, kuma masu ruwa da tsaki na APC sun ji wannan, to ya kamata mu saita tikitin mu a wannan takara yadda za a yi. Ba wai Gawunan gwamnan ce tafi karfinsa ko wani ba, a'a, yanayin yadda zamani yake ja da kuma abin da yake hannun Barau da kulle-kullen da Barau ya sani na wannan lokacin, yanzu an wuce ajin Gawuna a irin wannan Ba kuma raina masa muka yi ba, a'a, ai saboda yana muda da mutane ma muka ce a Kano Central a ɗauke shi mataimaki, saboda idan ya hau mataimakin gwamnan nan aka yi wannan tenuwa, yadda yake matashi zakakuri mai tunani, Barau ma yana da wannan. To ina ganin a haɗa ƙwarya biyu, in Allah yadda Kano ta za ta dawo hayyacinta, 'yan kasuwa su samu abubuwan da ke suke ganin yadda jam'iyyar mu ta APC take ta goma shi a zukatan al'umma. Domin yanzu idan ka dubi waɗannan 'yan ƙungiyar da kake gani, kaga ba su da makoma, ba jam'iyya gare su ba, ƙungiya gare su da mulki. Saboda haka kaga babu wani abu. Muka cikakkiyar jam'iyya ce. Su har yanzu ƙoƙari suke ma a yadda za su da jam'iyyar APC saboda ganin takara da wani abu da ake. To amma jam'iyyar ma ba wanda zai da mana jam'iyyar APC da magana sa jan hula ko jama'a gana wata ƙungiya. Idan ka dawo jam'iyya, ka da jam'iyya, babu wani symbol da zaka shigo da shi wanda ya ba na jam'iyyar APC ba ne. Shi yasa kake ganin muke gaya wa mutane su kwantar da hankalinsu, babu magana wani dawowa wani koma dubu ko wani jagora daga can, babu. Mu ba ma neman wani mutumin da zai zo kama da tashin hankali. Kuma mutanen Kano sun gane cewa babu magana Kwankwasiya amana, sai dai Kwankwasiya a nama, saboda sun ci amanar al'umma kuma sun tabbatar da kan cin gaba da wannan suke. Saboda haka taken su Kwankwasiya a nama, kuma Kwankwasiya jirgin laka baki kai na gargaba. Saboda haka shi sa muka ba da wannan shawara. Kuma duk waɗanda suke fitowa a cikin APC suna suka tafiya BSP Barau da wani sauransu da waye, wannan mun san irin wannan kan su yi koya suka yi. Harka ce ta nema, harka ce kuma ta wannan adawa, ba a yi da kai ko ba a zo ba, to ba a zo kadamin ba. Kuma masu ganin cewa shi DSP Sanata Barau Jibrin baya daga waya, to duk su yi haƙuri, lokaci ne, in Allah ya yarda za su ga komai ya canza, tun da da ai ba haka yake ba, amma yanayi ne na aikin da yake nauyin al'umma da yake kansa. Saboda Sanata Barau sanata ne na arewa gabaki ɗaya, ba wai iya Kano ba, saboda ayyukan da yake kawo wa arewa, ya kawo yankinsa a gani. Kuma yanzu ga namu dan majalisar wanda yake ɗaya tamkar da dubu, Honorable Abba Bichi, shi ma wannan babu abin da zamu ce masa, nan ba ma shakka komai. Su biyun nan sai dai mu fatan Allah ya fusse shi kunyar jama'a cikin yardar Allah.
Malam Aminu Mai Dawa Fage kenan daga jam'iyyar APC a nan Kano. Shi kuwa shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah mai lakabin Tsage Gaskiya Komai Ɗacinta, Malam Nura Hassan Ungogo, har yanzu dai ya shigo da wannan shawarar da ke ba gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Shawarar da na baka, mai girma gwamna, ba tun yanzu ba, na baka shawarar nan ta fi so 50 daga hawanka gwamnatin jihar Kano. Batun ka ce sai ka binciki Ganduje ya aka yi da gwamnatin Ganduje, bata kanka lokaci kake. Kana ja kanka wasting time. Ba tun yanzu nake gaya maka, yi koyi da abin da mai gidanka ya Rabiu Kwankwaso. Da ya zo da fushin gwamnati a 2011, ko kallon Shekarau yayi, sai ga Rabiu Kwankwaso yayi abin da Shekarau a shekara 8 ɗinsa, a shekara 4 Rabiu Kwankwaso, malam Shekarau bai yi wannan abin ba. Wallahi ko makiya sa Kwankwaso yayi aikin da wallahi azimu gwamnatin Shekarau ta shekara 8 wallahi bai wannan aikin da ya ba a shekara 4. Ka ɗauki hankalinka da batun wai sai ka tozarta Ganduje, kuma wai sai ka ga ƙarshen Ganduje, wallahi baka isa ba, mai girma Abba Kabir. Wallahi kana da aiki jaja wuri a gaban ka. Shi yasa gwamnati ka bata rabuwa da scandal. Ganduje ya riga ka kwana, ya riga ka tashi. Ya riga ka sanin tuggu na gwamnati, tsohon administrator ne, tsohon ma'aikacin gwamnati ne. Ya dasa ma ma'aikata a gindinka a cikin gwamnatinka, wanda duk abin da aka kashe, kobo aka kashe, wallahi azimu Ganduje yana da masaniya a cikin wannan tsarin naka. Shi yasa da tuni ka rabu da Ganduje, da tuni ka kawo Kano ci gaban da ya wuce a yanzu halin da muke ciki. Duk masu gaya maka muzanta Ganduje ko ka tozarta Ganduje ko ka ci gaba da bincika gwamnatin Ganduje, wallahi bata kanka lokaci naka, haka naka haka naka gama, ba abin da zaka samu wallahi. Ina mai gaya ma, saboda kuma abin takaici, abin kunya, wai mu ka ɗauka ka ba wai shine shugabantar da zai jagoranta, wai aka salwatar da mayankar Challawa. Kana bata kanka lokaci, ka zo kai fesin ɗin Kano, mai girma gwamna. Yan adawa suna suka ka, suna kalubalantar ka. Kuɗin da ka karɓa a shekara 2 da wata 3 da Kwankwaso da Gandujan da Shekaru ba su karɓi kuɗin da ya karɓa ba, amma har yau har gobe ba wani tangible wani abu da kawai jihar Kano, babu shi wallahi. Sai dai mutum ya zo ya faɗa albarkacin bakin sa don ya ci abinci kawai, babu. Amma da mai da hankali da kai ga jihar Kano, kai president ɗin jihar Kano, da tuni Kano ta wuce duk inda ake tunani. Ba gada biyu ba da ta yi kiki ka a Udu da Dan Agundi, da wallahi yanzu ka gada shida a jihar Kano, inda na san kwazon ka da aikin ka. Amma ana ɗauke ma hankali akan rigimar Ganduje. Rigimar Ganduje ba za ta haifar ma da alkhairi a gwamnatin ka ba. Ka ɗauke kanka ka zo kai president ɗin Kano. Da yanzu ka gina asibitoci ya fi guda biyu ko guda uku. Da yanzu ka yi jami'a kai ma da mai girma Kwankwaso ya jami'a, da yanzu ka yi jami'a a Kano ko ɗaya ce ko biyu. Kuɗin da aka samu dai a wannan zuwan naku, ai da wanda ya gwamna a zamanin Tinubu da wanda ya sanata ya dan majalisar tarayya a zamanin Tinubu, ai in ya ce ma baya samu, wallahi sai Alhaji ta faɗo mar akai. Ba taɓa samun wanda suka samu kuɗi ba kamar a wannan lokacin. A sashen wani baya ce mun wata 2 da ya wuce an samu naira biliyan 55 a wata jihar, amma saka kewaye jihar kaf ba aikin biliyan 5, tangible aikin biliyan 5 wallahi babu.
Ya kamata, mai girma gwamna, ina baka nasiha. Abin da ya Ganduje shi ya gwamnatin ka wallahi. Shi yasa ake ta samun batakaloli iri-iri a gwamnatin ka, ake kasa magantawa. Ba a wata ɗaya sai wani gagarumin abu ya taso a gwamnatin ka. Ka ɗauki kanka, ka yi zo kai fesa ɗin jihar Kano, ka yi haƙuri duk abin da gane ta kai ce, ka yi haƙuri. Wannan baƙo kake hari, wannan kuma 'yan gidan da suke ma wannan cin amanas. Ina mai baka shawara, mai girma gwamna, ba fasa baka shawara ba wallahi, saboda ina ƙaunar ka.
Malam Nura Hassan Ungogo kenan, shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah mai lakabin Tsage Gaskiya Ko Mai Ɗacinta. Wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu ja labulen shirin, a madadin teburin siyasa rigar 'yanci ƙarƙashin jagorancin Aliyu Safyan Alhassan, muna taya ɗaya daga cikin ma'abota wannan shiri SA na kowa da samun mukamin mataimaki na musamman ga shugaban ƙaramar hukumar Tarauni kan al'amuran da suka shafi rediyo. A madadin shugaban sashin siyasar Aliyu Safyan Alhassan da kuma ɗan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun wanda ke fatan Allah ya kare mu da lafiya.